Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kai, Allah ya kyauta. Kai jama'a. Kai jama'a, kai Allah ya sa mu dace. Kai, kai. Kai, wallahi wa tallahi nan da ku yi haƙuri wallahi. Ku yi haƙuri, dole ne dariya. Amma mahaukaci a Kano, wai mai ɓarota ne wai yayi bidiyo. Wai ya zo Kano wai zai tattauna da Malam Lawan. Kai. Ai jama'a, Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Allah ka ba marasa lafiyan mu lafiya. Allah ka ba marasa lafiya lafiya. Kai, ina lillahi. Kai jama'a. Na social media kaga komai. Ni likitan mahaukata ne, amma wa'yansu mahaukatan na yi musu magani, na yi musu magani, amma sun ƙi su warke. Kai, Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Fa akwai marasa lafiyar da na yi musu magani, na yi musu magani, amma har yanzu ba su warke ba. Ko dai cutar tasu mai shanye garkuwar jiki ce, oho. Wallahi akwai, kaga irin ame ɓarota ɗin nan, ai kaga suna daga cikin patient ɗina. Ne musu magani, ne musu magani. Amma idan suka yi wani haukan, ni karan kaina, in suka yi wani haukan, ni karan kaina sai sun rikita min lissafi. To yanzu in ban da mahaukaci, ta yaya mutumin da yake karatu a Isha FM ana buɗe layin kira, ka je Isha FM ɗin da ka ƙi zuwa, wai ka ce kawai ka taso daga wai Kaduna, wai ka zo tattaunawa da Malam Lawan? Kai. Don girman zatin Allah, in ba mahaukaci ba wa zai haka? Don girman Allah. Don Allah, in ba mahaukaci ba, don Allah wa zai haka? Kai, duniya kenan. Kaga abubuwa da yawa, har da su mai ɓarota a malaman ɗariƙa. Kai. Allah, wai ya taso, wai ya zo Kano. Ya zo Kano, wai zai tattauna da Malam Lawan. Kai. Wai, ku yi haƙuri, ɗan uwa, wallahi wani abu ko baka yi niyyar dariya ba, wallahi sai ka ji dariya tana kama ka. Kai. Wallahi. Tsaya ku gan shi. Kai. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Tsaya mu gani. Yana zuwa, tsaya ka ga da wanda ya fara bidiyo. Ni wallahi abu ko, wallahi summa tallahi abin yana wannan, tsaya ku ga da wanda ya fara bidiyo zuwansa Kano, za ku gani.
Ni ne nan wallahi.
Za ka ce ma al'umma?
To, su dai al'umma da kake kallo a gurguje a gurguje, mu dai irin ku manyan malamai masu yi mana wa'azin da ya kamata muke ji. Wannan da kake kallo wannan na acting ne, amma kamar yadda kuke mana huɗuba wacce za mu bi Allah, mu bi Annabi, mu bi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ka san duk wanda zai zo a ce malamai irin ku waɗanda kuke nuna mana hanyar da za mu ƙara girmama Allah, mu ƙara martaba Allah. To da ana samun masu tsoron irin Allah irin ku waɗanda za su ringa fahimtar da mu akan wasu abebaɗan. Ka san da faɗa da tarbiyya hanyoyi ne wanda yake za a ɗora mutum akan hanya ta gari.
Gaskiya ne.
Mu kuma irin ku in dai za ku tadda mu ku gaya mana da daɗi ba daɗi mu ɗauka, shine soyayya, shine ƙauna.
Gaskiya ne.
A duniyan nan ma aka ce yau kana da mafaɗa wani abu ne.
Gaskiya ne.
Wa'anda za su taso daga nesa su zo inda kake har su fahimtar da kai ga abin da yake ci gaban rayuwa zuwa rayuwa. Malam, ina godiya ga albarkokin da Allah ya sa muku.
Cin kai, babu cin kai.
Ke mana addu'o'i tun Kan ma ina nan ina yi, amma a ɓangaren cin kan da nake cin kan, manyan malamai na duniya suna sauraron abin da nake faɗa daga halara zuwa Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Lallai ilallai ina so mu tattauna da kai akwai
Kai, kai. To wannan ba zuwan zama kenan ba. Kai. Kai, ina lillahi wa inna ilaihi raji'un. To zuwan zama kenan ba. Kaga da wanda fa ya samu ya fara bidiyo. Kai, Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Wallahi mai ɓaro ta yana daga cikin patient ɗina, yana daga cikin patient ɗina. Eh, kaga da wanda fa ya fara bidiyo, wai ya zo nan kenan a Kano, tattaunawa ya zo yi da Malam Lawan. Kai, tsaya ku ga bayan ya gama wannan bidiyon, tsaya ku ga abin da ya, kun ga inda ya je, kun ga inda ya je.
4871 ita ce namban wayan malam. To kun ji dai waya har ta yanke, Malam Lawal Triumph bai ɗauka ba.
Za ku ji, za ku ji.
Yin magana da Malam Lawal Triumph akan cewa akwai waɗansu maganganu da yake faɗa akan shugunanmu da kan addinin musulunci wanda ba mu samu gamsuwa ba. Kuma Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. In dai kun yi jayayya akan kowane abu ne, in ji Allah, to kuma da shi zuwa ga Allah da manzon Allah. To na kira Malam Lawal Triumph a waya cewa ina son mu tattauna da shi akan waɗansu abubuwa da yake faɗa wanda mu ba mu gamsu da su ba, da kuma hadisan manzon Allah da yake karantawa yake fassara su da irin fassara ta molanka. Na ce mai ni ne mai ɓaro ta, ina so za mu tattauna da kai. Malam Lawal Triumph ya ce ya yadda. Bayan ya ce ya yadda, na gaya mai ga lokacin da zan zo jiya, kuma ya bani lokaci jiya da kanshi, kamar yadda yana gani na yanzu ga na a ƙofar masallacin shi, wanda na zo jiyan na kira wayan Malam Lawal Triumph, iyakan kira wayan nan ta ki shiga. Bayan ko mun yi da shi cewa zan shigo, sai daga baya sai nake ganin message ɗin shi, wai shi zai haɗa ni da Malam Anas mu zauna mu tattauna da Malam Anas. Bayan mun zauna mun tattauna da Malam Anas, bacin maganganun shi Malam Lawal Triumph maganganu ne wanda shi ya faɗa magana, ya kamata shi ya kamata in zauna da shi in tambaye shi, ba Malam Anas ba ne ya magana. Ba kamar da kuke gani nan masallacin shi kenan, nan ita ce unguwar Triumph. Idan ka miƙe titin nan zai kai ka 'yan kura. Hakan nan in ka miƙe titin nan gashi nan dai, duk wanda ya san wannan unguwar, wannan unguwar ita ce unguwa ta Lawal Triumph, wannan kuma shine masallacin shi kamar yadda kuke gani. Saboda haka idan Malam Lawal Triumph yana nan, mu nano abu na dalil, mu 'ya'yan dalili ne. Na zo Kano ne saboda na yadda da aƙida ta ɗariƙar Tijaniya, na yadda da faila ta faila Shehu Ibrahim, kuma ga littattafai duk wayannan littattafai da kuke gani, kusan littattafai ƙwara 20 ga su da kuke ganin su. Na zo ne domin in kara abubuwan da Lawal Triumph yake karantawa yake fassarawa da ra'ayin shi. Saboda haka Malam Lawal Triumph ya nuna cewa kawai ya ji tsoro. Idan bai ji tsoro ba, ga na a masallacin shi yanzu, na zo daga Kaduna, ya zo ya same ni a nan. Amma yanzu zan ƙara kiran lambar Malam Lawal Triumph, in bai ɗauka ba ya tabbata cewa addinin daman ba dan Allah ake ba. In dan Allah ake yi, ai Allah yake fa in tanaza'tum fi shay'in faruddu ila Allah war rasuli. In kun samu saɓani akan wani abu, kuma da shi zuwa ga Allah. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da zai wafati ya faɗa wa Nana Fatima, idza ashkala alaikum amrun farji'u ila alqur'ani was sunna. In wani abu ya shige muku duhu, koma cikin alqur'ani da hadisi. To yanzu ga littafin malaman mu na zo da su, maganganun da Na samu ziyara na. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh, yan uwanmu yan TikTok. Yau na samu ziyara na ɗaya daga cikin matasan unguwar Ma'azu wanda ake kiran shi da Zindum Cin Kai, ko?
Ne nan wallahi.
Me za ka ce ma al'umma?
To su dai al'umma da kake kallo, a gurguje a gurguje, mu dai irin ku manyan malamai masu yi mana wa'azin da ya kamata muke ji. Wannan da kake kallo, wannan na attin ne, amma kamar yadda kuke mana wuɗuba wacce za mu bi Allah, mu bi Annabi, mu bi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ka san duk wanda zai zo a ce malamai irin ku waɗanda kuke nuna mana hanyar da za mu ƙara girmama Allah, mu ƙara martaba Allah. To da ana samun masu tsoron irin Allah irin ku wayanda za su ringa fahimtar da mu akan wasu abebaɗan. Ka san da faɗa da tarbiyya hanyoyi ne wanda yake za a ɗora mutum akan hanya ta gari. Mu kuma irin ku, inda za ku tadda mu ku gaya mana da daɗi ba daɗi mu ɗauka, shine soyayya.
Wai yanzu dan girman Allah, kai mai ɓaro ta, so kake yanzu wani ya zo ya ce ma mahaukaci? Kai yanzu jira kake ba sai wani ya ce ma jira kake sai wani ya ambace ka da mahaukaci? Kai jira kake yi sai wani ya ce ma baka da hankali, mai ɓaro ta? Jira kake sai wani ya ce ma mahaukaci? To i saura a nan, eh, i saura a nan.
Tunda da jira kake sai wani ya ce ma kai mahaukaci ne. Wai da Malam Lawan zai tattauna. Kai, ina lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, gaskiya ɗariƙa ko. Wallahi na yadda cewa bid'a hauka ce. Wallahi sai matallahi da wuya ka ga wanda ya kwakwaɗe ta zaka ga yana da saiti. To ƴan uwa, tsayin sa number waya in ɗan ji. In yayi kira to shi karan kansa shi mai ɓarotan sai mu ji. Eh, wai zuwa yayi wai Kano wai da Malam Lawan zai tattauna. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai jama'a. Eh, in kana da rai kaga abubuwa daban-daban. Kai, Allah ya kyauta. Allah ya sa mu dace. Mahaukaci ya mai da kai kawai, to in ba mahaukaci ba. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace.
Shine ƙauna.
Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Kai jama'a, wallahi Allah ni kaɗai na ringa dariya. To jama'a, ga number waya nan nasa. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Ya Allah. Allah ya kyauta. وأهل السنة والجماعة لا يحكمون على المعين من المسلمين بأنه من أهل النار، وإذا حكموا عليه فلا يشهدون له بالخلود فيه لاحتمال توبته وحسن خاتمته، وإن كان لا بد من الحكم فيقيدون الحكم بالموت على الكفر، لأن العبرة يختم به للمرء، فإن ختم له بالإيمان فهو من أهل الجنة إن شاء الله، مهما كان له قبل ذلك من الأعمال غير الصحيحة، وإن ختم له بالكفر فهو من أهل النار خالدا فيها، وإن كان له قبل ذلك من الأعمال الصالحة. ومن عرف عنه الكفر ولم يظهر منه قبل الموت ما يدل على توبته وإيمانه حكم عليه بالكفر والخلود بالنار والعياذ بالله. وهذه القاعدة تطبق على من ثبت كفره وردته من المسلمين، أما الكفار الأصليون فهم مخلدون في النار. To ‘yan uwa, ban sani ba ko wani zai ɗan yi kira ya tsokaci akan wannan mahaukacin da ya zo Kano. Kai, Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Wai shi nan fa jira yake wani ya ce masa mahaukaci. Jira yake sai kun zo kun ce masa mahaukaci da ba. Jira yake sai kun ce masa mahaukaci. Jira yake sai kun ce masa mahaukaci. Jama'a, jira yake fa sai kun ce masa mahaukaci shi. Wallahi jira yake sai kun ce masa mahaukaci. Duk wanda abin da yayi shi a wajen sa har yanzu ba mahaukaci ba ne. To kun dai ji, kun ji jama'a. Kuna kallon sa, wallahi so yake yi sai kun ce masa mahaukaci. Jama'a, jira yake ku zo ku ce masa mahaukaci, daga can Kaduna ya zo. Ya zo ya yi muƙabala ne da Malam Lawan jama'a. Jira yake ku fito ku ce masa mahaukaci. Jira yake jama'a. Sai ku zo ku ce masa mahaukaci. Kai, Allah ya sa mu dace wallahi ko. To kai, Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum. Malam Ismail.
Akara barka da yau.
Iya gida, ya wajen, ya ibada, barka da dare.
Lafiya alhamdulillah. Na ga patient ɗinka ai ya shigo garin Kano ko?
Wane ne?
A.
Me
Eh.
Na ga patient ɗinka boka ya shigo garin Kano. Wato ni dai kamar yadda aka saba, yau ma magana biyu zan yi.
To.
Magana ta farko, a kara makalla, gaskiya ya kamata a bincika ko dai maganin ka ne dai na aiki, ko kuma shi wannan mara lafiya ba zai warke ba. Cikin biyu dai ya kamata a yi ɗaya. Ko dai maganin naka ne bai da kyau, to a duba ingancinsa, ko kuma shi mara lafiyan ba zai warke ba. To amma kuma sai muka duba muka ga ya ko kuma marasa lafiyan da duk an musu su sun warke. To shi yasa nake karkata mafi rinjayen zato akan cewa shi wannan ɗin kamar da alamun ba zai warke ba ne.
A'a, kana ji?
Sannan magana ta biyu, na ina jin kamalan.
Shi wannan mai ɓaro ta ai shi rashin lafiyar tasa mai shanye garkuwar jiki ce ai.
Ai malam, har garkuwar ƙwaƙwalwa ma ta shanye masa wannan.
Ok, shi yasa ya taso daga can Kaduna ya zo nan Kano yin muƙabala.
Ai malam, shine magana ta biyu da zan je.
To, na.
Wato abin da ni a yanda na fahimci wannan bawan Allah, Allah ya bashi lafiya. Shine a shi ne wanda yake yabo ko
Malam Ismail, kana da matsalar network.
Yana buƙatar wannan ƙwarai da gaske. Duka duba
A'a, dan maimaita, ba a ji ka ba sosai, network ɗinka ya ɗauke. Nan ba a ji ka ba, network ɗinka ya ɗauke.
Nace abin da ke faruwa, shi wannan mara lafiyar, nace Allah ya bashi lafiya. Shi dai yabo ko zagi, daidai ko ba daidai ba, babban burinsa ya ji wato ana ta ambatan sunansa a media. Ya ji dai shi dai ana kaurayawa da sunansa, ana ta cewa mai farota. Wannan shine abin da yake buƙata. Shi yasa kaga akwai ɗan issue da ya faru kwanaki. Malamai suka ɗan ƙara juna sani akan sulhu, yin sulhu ko rashin sulhu da 'yan ta'adda. Kaga fa ba da shi ake ba. Magana ake ɗaya daga cikin maluma kawai, shi ba kuma sai ya zo ya tsomo bakinsa, shi ma ya shiga cikin sabgar, saboda dai ya ga ana ta maganganu akan shi wannan malamin, shi ma kawai sai ya zo ya shigo cikin maganar, saboda dai shi ma dai ya ji ana ta cewa mai barota. To dai da Allah ya nufinsa sai ya zama shi ba a ce komai akan. Kuma magana ta biyu da zan yi, wannan duk ina kan magana ta farko ne. Magana ta biyu da zan shine, akara makalla, kwanaki akwai wata baiwa Allah a ɗan bari. Wata baiwar Allah wadda wato ainihin ya wato ainihin yi mata abin da ya mata da sunan ruƙuya, wadda suka kawo ƙara wajenka, wanda har ka kira lambar wayarsa ya ɗaga, da ya ji kai ne ya ce zai kira daga baya, ya kashe waya. To malam, yana gani ya kamata saboda hali na zumunta da kusa da tare, tunda shi wannan bawan Allah ya shigo, ya kamata a faɗa wancan baiwa Allah, in ya so sai ta san matakin da za ta ɗauka a kansa, tun da gashi ya kawo kansa haka nan. Ya kamata su fito, wanda duk yawa to yi musu abin da ya musu da sunan ruƙuya ko yin maganin aljanu, ya kamata su fito su nemi haƙƙinsu. Wanda wannan issue ɗin ina jin shi ya manta. Ya manta, ya kamata su zo su nema. Wannan abin da yasa ne wannan magana, ina ba shi amsa ne akan wasu wato ainihin maganganu da ya yi su akan wasu malamai, wanda maganganu ne wanda ka ce sun fi kama da maganganun teburin mishayi. To amma mu wannan yaƙini muke da shi tabbas, saboda kadiyar ai da mu ta faru, da mu aka yi kadiyar. Saboda haka ya kamata akara makalla wayancan baiwa Allah a sanar da ita ta zo ga wato tattabararta da ta shiga ta sauka a Kano.
Babu matsala, gaskiya ne. Eh, tsaya ne kiran wanda ake zuwa tare da shi. Wallahi ka ba da shawara. Eh, ka
Yawwa malam, kira sa waya da Allah jama'a su ji. In ya so Allah a sanar da ita ta wuri dan kar a ji wannan magana asuban fari zakara me ake cewa ji Hausawa ya fece ya gudu Zaria, amma zama za a sanar da ita a daren nan.
To ba matsala, za a yi haka, gaskiya ne. Wallahi ya kamata, gaskiya ne, za a yi haka. Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa jama'a, gaskiya ne. Ina zuwa jama'a, ku bari da Allah, za a yi haka kuwa. Tabbas za a yi haka. Eh, jama'a ku bari, za a yi haka bi iznillahi ta'ala, za a yi haka kuwa. Eh, ku ɗan bari, akwai yaran da suke wannan tare. Ku ɗan bari, akwai yaran da suke wannan tare. Tsaya in duba shi yanzu, Allah isa ku yana nan. Eh, ku ɗan yi haƙuri, gaskiya ne. Eh, wacce ya yi mata ruƙiya ya ringa karɓar kuɗinta nan, ta ce ya ringa sa mata wani turare na kiran aljanu, sai ta ji kanta ya buga.
Ta dai faffaɗi wa'yansu abubuwa da yake ni bana ɗan ban fiya wato tsayawa akan irin wa'yannan abebaɗan ba, amma shi ya san abin da ya mata, shi ya sani. Amma ni da yake bana irin wannan gaskiya, bana irin wannan, saboda wannan ba abu ba ne na karatu, amma shi ya san abin da ya yi. Tsaya mu gani, ina zuwa. Gaskiya ya kamata a tuna mata wannan haka yake wallahi. Ce to ga mutumin ki fa, wanda nan ya ce zai miki tsubbu, nan wanda ya karɓi miki abubuwa, ya karɓi miki kuɗi. In ce to ya zo nan ya kawo kansa Kano. Ka ba da shawara Malam Ismail, ka ba da shawara, ina zuwa. Ku yi haƙuri da Allah. Ni wallahi kun sa abin da ya ba da mamaki game da shi. Wai gashi ya zo yin muƙabala. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai jama'a, kai jama'a, wai ya zo yin muƙabala. Wallahi abin za mu gani. Allah ya sa wannan yaron tare suke zuwa da ita. Yawwa. Assalamu alaikum.
Malam.
Assalamu alaikum.
Malam
Malam Abdurrahman. Ina wannan malamin na Kano wanda yake zuwa wajen Ɗanbara, wanda kuke zuwa wajensa, ko ne wa wane ne menene?
Eh.
A ana jin ka alive, ana jin ka alive, na ɗan fara ne.
Ok, na gane wanda nake da wanda suka taɓa wajen suka Khadija. Wannan boka zaka ce mun.
Eh.
Boka ne. Boka ne wallahi.
A amma a wane waje yake?
Gida ya kama ɗan bari. Sai mutane in suka zo sai ringa ce musu zai musu aiki. Zai taimaka musu, zai musu aiki. Da irin kayan tsibbi tsibbi su ƙwarya su me har wani abu ya zo kawo sai ya zunga sa yana magana a cikin ƙwarya, ni ina ganin na kama musu dariya. Sai abin ya dinga wata irin iyo yana magana. Ita kuma Khadija ya ce ita kuma Khadija ya ce mata ita kuma Khadija ya ce mata wai shi santa ma yake ƙarshe. To yarinya kuma ta dinga kubce kubce.
A'a, tsaya, nan zancen so ajiye shi a gefe.
Amma haka yake cewa zai mutum aiki. Kana ji?
Ina ji, amma ya karɓar mata wa'yansu abubuwa ne, ya ɗan karɓar mata ƴan canjinta ne ko me?
Kuɗi yake karɓa mana, sai ya ce zai ma aiki, ya ƙarya ce. Wallahi kuɗi ne karɓar musu sosai wallahi.
Amma tsaya.
Mata taruwa suke a gidan.
Amma tsaya, amma daga ina yake zuwa? Ɗan Kano ne?
A ba ɗan Kano ne ba.
Zuwa yake yi?
Zuwa yake kamar ɗan Kaduna ne ya ce. In ya zo sai kuma.
Ok, daga can Kaduna yake zuwa. To.
Kamar ɗan Kaduna ne gaskiya.
Eh to kana ji abin da ya sa ne kiranka shine yanzu ma ya zo nan Kano. Shi yasa wato waɗanda kasancewa ya karɓi kuɗaɗensu zai yi musu bokanci kuma bai yi musu bokancin ba, to ka gaya musu cewa gashi a Kano. Eh, shi yasa ne kiranka. Ka gane?
Wallahi zan gaya musu.
Yawwa, ka wai gaya musu.
Khadija ma zan fara kira yanzu in ce mata ki kira wanda ya zo cikin da damfare su.
Yawwa, to nan ka ce gashi a Kano, gashi a Kano, ka ce wannan dai bokan dai da yake zuwa daga, amma na ji ka ce har da ƙwarya yake zuwa.
Wallahi Allah kana zuwa duk mutum mai hankali zo shi ya rantse da Allah ya san boka ne. Ba wani abu da zai kama ka gane? Ba wani abu da zai kama wani abu wanda addini ya ka a ciki sai dai ga ka irin ƙwarya kuma komai ja yake kawo a cikin wajen.
Ja?
Sukan abubuwa su mai komai ja yake sa na rantse da Allah a cikin wajen. Har kyalle ja komai ja shi ma kayan sa shi inda ya sa sai ya sa abu mai ratsin ja. Har cewa yana buga kuɗi zai ɗauko kuɗi ya buga musu. Haka ya gaya musu.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ya buga musu kuɗin ya ɗauko ya ce wai ya buga musu. Baba su tana ba su Khadija sai ta ƙara ballaba ce ya buga mata kuɗi a lokacin. Na ce wallahi ƙarya ne fa ido ya muku. In dai mutum yana buga kuɗi to yayi kansa arziki.
Wallahi bokanci yake yi.
To wallahi nan ka yi musu waya ka ce ya zo nan Kano. Eh, au ka ce ya zo Kano. Allah ka yi musu waya.
Ai in ya zo daman dole sai ya je dan bare je zauna nan ne kawai, kowa in ya zo ba ruwan kowa da shi.
Dan bare yake zuwa dama.
Amma in dai ba dan bare a nan yake zuwa ya je zama, in dai ba dan bare waye zai bashi ya je zauna a wata unguwa ya dinga zuwa yana lalata musu ƴaƴan mutane, ana zuwa a dinga cewa ana mace tana shigowa cikin gida, ba za ta taɓa yadda ba.
To Allah ya kyauta, Allah ya shirya, Allah ya tsare mu. Shikenan dai ka da yi musu bayani ka ce to ya zo fa. Eh, nan ka ce ya zo Kano.
An ga masu
Eh, Allah ya saka da alkhairi. To kamar yadda kuka ji, wato wannan da shi ake zuwa gaskiya, da shi ake zuwa. Kun san yanda aka yi ma har ya ma san shi ne? Shi wannan ya taɓa zuwa gidana. Da ya taɓa zuwa gidana, ina buɗe Facebook sai ga boka na Kaduna. Eh, mahaukaci a Kano kenan. Sai ya ce, ah, ya ce ai na san wannan, shi wannan yaron da na kira kenan. Ya ce ai na san wannan. Na ce ka san shi? A ya ce wallahi boka ne. Na ce boka ne? Sai ya faɗi sunan wata yarinya, ya ce ai Khadija ina rakata, yana cewa zai mata aiki. Na ce ka tabbata? Ya ce sosai ku. Ya ce ai a ɗan bare yake. To sai na yi kiran shi wannan boka na Kaduna ɗin. Hello, sai na ce da Allah ka san wani a Ɗanbare, ka san ka taɓa zuwa Ɗanbare? Sai ya ringa yi min bayani, yana zuwa gurin sharuwa ne a Ɗanbare, kaza kaza kaza, wani bawan Allah ne kaza kaza a nan Ɗanbare, sharifi ne, jikan annabi ne, gurinsa nake zuwa ka. Yana faɗin cewa yana zuwa Ɗanbare kawai sai na san to da gaske ne shi ne ɗin. Saboda na yi mamaki ya aka yi wannan yaron zai san shi. Abin ya ban mamaki, na ce to shi wannan yaron ya aka yi har ya san wannan mutumin? Ashe da gaske ne yana yin bokanci. To wallahi kana ji, wallahi kai Allah ka kwashi kayanka, wallahi Allah ka gudu, wallahi Allah ka kwashi kayanka kafin safiya, Allah ka gudu. Eh, in ba haka ba za su zo su tsiye ka sai ka biya su kuɗin su. Allah ya sa mu dace. Wallahi to nan malam yana tambaya ta, Malam Ismail, wai ya sunan Shehu da shi ya faɗi ai da yake akwai na ɗauki abin. Eh, na ɗauki abin a waya, duk abin da muke da shi na ɗauka a waya. Da yanda shi ya gudu ɗin duk na ɗauka a waya, yana nan a waya na ɗauka kuwa. Yana nan a waya da yanda muka yi da yanda ai ya kashe ai ya gudu. Eh, na ɗaɗɗauka a waya. Ina ganin to yan uwa sai da safe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.